Tarihin Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano ko tarihin masarautar Kano ko tarihin ƙasar Kano ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin Sarkin Kano Ibrahim Dabo, sarki na biyu a jerin sarakunan Kano Fulani. Ya yi mulkin Kano daga shekara ta 1819 zuwa shekara ta 1846, wato a turance 1819 to 1846. An ce bayan da Sarkin Kano Sulaimanu ya rasu cikin shekara ta 1819, wato 1819, sai Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya aiko da cewar a naɗa Malam Ibrahim Dabo na ƙabilar Fulani Sulluɓawa a matsayin sabon sarkin Kano. Don haka ne ɗan aiken Sarkin Musulmi ya tara manyan ƙabilun Fulani na ƙasar Kano wanda suka haɗa da Yolawa, Joɓawa, Danejawa da Sulluɓawa da Dambazawa. Kuma an ce Malam Jibir na ƙabilar Fulani Yolawa shi ya jagoranci tarbar saƙon Sarkin Musulmi, kuma shi ne ya isar da saƙon Sarkin Musulmi na cewar a naɗa Malam Ibrahim Dabo a matsayin sabon sarkin Kano ga al'ummar Kano. An ce mafiya rinjaye na al'ummar Kano da kuma manyan Kano sun amince da zaɓin Malam Ibrahim Dabo a matsayin sarkin Kano. Wasu kaɗan kuma suka ƙi yin mubaya'a ga Sarki Dabo. An ce majalisar zaɓen sarkin Kano ma ta samo asali ne tun daga wannan lokaci, kuma Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo da ya zama sarkin Kano sai ya jaddada wannan majalisa ta zaɓen sarkin Kano. Don haka ne majalisar zaɓen sarkin Kano har yau tana nan, kuma ta ƙunshi sarautar Madaki wadda ake zaɓo ta daga Fulani Yolawa, sai sarautar Makama wadda ake zaɓo ta daga Fulani Joɓawa, sai sarautar Sarkin Dawaki Mai Tuta wadda ake zaɓo ta daga Fulani Sulluɓawa, amma yanzu an ɗan samu wasu canje-canje, akan zaɓo ta daga wasu sauran ƙabilun Fulani na Kano, sai sarautar Dambazawa ko kuma sarautar Sarkin Bai wadda ake zaɓo ta daga Fulani Dambazawa. A bisa tarihi an ce Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya yi fama da tawaye da kuma ƙalubalen hare-haren sarakuna maƙwabta a farkon mulkinsa. Farkon tawayen da Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya fuskanta shine daga gurin Galadiman Kano Sani, ƙanin Sarkin Kano Sulaimanu. An ce shi Galadiman Kano Sani ya kasance yana son ya yi sarkin Kano. Don haka ne da aka sanar cewar a naɗa Malam Ibrahim Dabo a matsayin sabon sarkin Kano, sai ya yi tawaye ya ƙi mubaya'a. Don haka ne ma ya ci gaba da yin munafurci ga manyan tsakankanin manyan Kano da sauran mutane na ƙasar Kano akan su yi wa Malam Ibrahim Dabo sabon sarkin Kano tawaye. Aka yi kuwa sa'a, wutar tawaye ta kunnu a ko ɓangarori daban-daban a ƙasar Kano, har ta kai an samu tawaye daban-daban. An samu tawaye daga arewacin Kano, daga gurin sarkin Fulanin arewacin Kano na ƙabilar Yarimawa, wato Malam Usman Ɗan Tunku. An samu tawaye daga gabashin Kano daga gurin sarkin Fulanin Sankara, Arɗahun Turɓe. An kuma sami tawaye daga kudancin Kano daga gurin Barwar Rano, wanda ya jagoranci mayaƙan Rano domin yaƙar sarkin Kano da yin tawaye. Duk waɗannan 'yan tawaye sun ayyana cewa su ba za su bi sarkin Kano Dabo ba, kuma su sun ɓalle daga masarautar Kano. Don haka ne sarkin Kano Ibrahim Dabo ya ɗaura ɗamarar yaƙarsu ga baki ɗaya. Da farko dai yaƙin da sarkin Kano Ibrahim Dabo ya mai da hankali a kai shi ne yaƙinsa da babban ɗan tawaye, wato sarkin Fulanin arewacin Kano na ƙabilar Fulani Yarimawa, wato Malam Usman Ɗan Tunku. Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya kwashe shekara 4 yana yaƙi da Malam Usman Ɗan Tunku da mayaƙansa.
Har daga ƙarshe Sarkin Kano da mayaƙan Kano suka samu nasarar korar Malam Usman Ɗan Tunku da mayaƙansa, suka ci galaba a kansu, suka murƙushe tawayensu. Bayan nan Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya juya gabas, ya je yaƙi Sarkin Fulanin Sankara, wato Arɗo Hunturɓe, ya murƙushe shi kuma ya murƙushe duk wani tawaye daga wannan ɓangare. Daga nan Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya juya akalar tawagarsa ta mayaƙan Kano suka nufi kudancin Kano, inda suka dira a garin Rano, inda aka gwabza yaƙi da ɗan tawaye wato Barwar Rano, kuma aka gwabza yaƙi mummuna. Da ƙarshe Sarkin Kano Ibrahim Dabo ya yi nasara, ya kori Barwar Rano, ya kashe shi, ya kori mayaƙansa, kuma ya shiga cikin garin Rano har ya naɗa sabon sarkin Kano, sabon Sarkin Rano, wato Sarkin Rano Isau. To bayan waɗannan yaƙe-yaƙe ne mulkin Malam Ibrahim Dabo ya samu gindin zama a ƙasar Kano, kuma ya fara shimfiɗa mulkinsa a Kano. To a shirinmu na gaba za mu yi muku bayani akan yadda Malam Ibrahim Dabo Sarkin Kano ya shimfiɗa mulkinsa da kuma yadda ya samu nasara da yadda masarautar Kano ta samu ƙasaita sosai da sosai. Sai kun ji mu a shiri na gaba.